Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Shiri ne na hukumar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online Television. Kuma mukan gayyato masu madafun iko da wasu wanda Allah ya ba wata dama ɗaiɗaiku domin kawo su a nan ɗakin mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suke da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Kana kuma lokaci zuwa lokaci mu naɗo muku wasu bayanai na sha'anin rikita-rikitar siyasa, shugabanci da ma matakan da ake ɗauka na bunƙasa rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Yau Allah ya ba mu sa'a mun samu karɓar bakuncin Dauda Lawal Dare, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin philanthropists, wato masu hannu da shuni waɗanda suke taimakon al'umma da muke da su ɗaiɗaiku a jihar Zamfara. Your Excellency, muna maka barka da zuwa wannan tasha ta talabijin ta Thunder Blowers.
Assalamu alaikum, ina godiya ƙwarai da gaske.
Ba tare da ɓata lokaci, wannan shirin mun mashi suna Tiryan Tiryan.
Na'am.
Na san ka fito daga gidan SVTV.
Gaskiya ne.
Ka halarci shirin Gata Sarai.
Kwarai da gaske.
Shirin Gata Sarai is my baby. Ni na kawo shi a tashar.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ni ma ne graduate na kafa tawa. So kusan platform ɗaya ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na yi maka murna ƙwarai da kai da jama'arka baki ɗaya.
Your Excellency, tun da aka kammala siyasa kun yi batan dabo. Batan dabo siyasance, domin mafi akasari zaka ga idan dai ba abubuwan da ka saba na taimako ba a irin hidimar siyasa open, zaka ga ba kamar sauran ba.
Gaskiya ne.
Shin ana strategy ne ko kuma an tsaya ana duba ya za ta kayan?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka ce, ba wai mun yi shiru ba ne ba. Mun yi abin da ake ce lamo ne.
Ok, lamo.
Don muna kallo mu ga yadda al'amura suke tafiya. Don mu sake sabon shiri nan gaba, mu san me za mu yi don kada a ɗauke mu ba da bazata ake cewa ko menene?
Ka ai muku bazata.
Ka ai mana bazata. So shi yasa ba wai mun yi shiru ne ba, mun yi shiru ne, amma muna nan muna kallo, muna lura da yadda abubuwa suke tafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara.
So, Your Excellency, tun da aka gama matsalar zaɓe, jam'iyyar APC kun shiga zaɓe cikin wani yanayi na rikita-rikita, kusan a ce ta rabu gida biyu a lokacin.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai jam'iyyar APC wanda shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya jagoranta, akwai naku kuma na 'yan takwas.
Hakika.
To haka dai aka tafi kuma bayan gama zaɓe, amma yanzu mun fara ganin matakai na sulhu. Wasu daga cikin ku har sun dawo, irin su Aminu Jaji, irin su ire-iren su dai sun dawo. Meye matsayin Dauda Lawal? Shin muna jin raɗe-raɗin an fara sulhu da ku da ɗayan ɓangaren na tsohon gwamna? Meye gaske al'ummar Zamfara za su so su san a wani matsayi kake yanzu?
To, kamar yadda ka faɗa ne, mun yi gwagwarmaya iri-iri a lokacin da muke neman wannan matsayi na gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda muka rabu biyu.
Da na ɓangaren Abdulaziz da kuma ɓangaren mu da ake ce ma G8. To, alhamdulillahi, ga yanda ta kaya. To, a kasa yanda sha'anin siyasa yake, dama yau kana nan ne, gobe wa'ansu kana can. Ba wai na nufin canjin fati ba, game da irin abokan tafiya da haɗaɗe da ake da sauransu. To, kusan yanzu mun san me ya faru, mun san irin barakar da aka samu a APC. To, ana nan ana bakin gwargwado, ana ƙoƙari a ga cewa ya za a yi a ɗinke wannan baraka. Kamar yadda ka ce ne, yau ga shi Aminu Sanin Jaji, wanda da yana gefen mu, amma yana nan tare da Abdulaziz. To, ko a yanzu ana nan ana kallon wurare ta ina ne za a ƙoƙari a ɗinke wannan baraka da ta faru baya, saboda me? Kada nan gaba abin da ya faru ya zo ya ƙara faruwa.
So mutane sun yi mamaki, kamar initially da Allah ya kaddari jam'iyyar PDP ta karɓi mulki, kamar ana raɗe raɗin ku 'yan takwas ɗin nan gabaki ɗaya za ku yi haɗaka. Wasu daga cikin ku haɗakar da suka yi ta bayyana, kamar irin tsohon mataimakin gwamna, irin Sanata Kabiru Marafa. Kai ma da mun ji ma raɗe raɗin ka ba da nominee na kwamishina daga Bungudu, Ali Aqilu. To, daga baya kuma sai muka ji kawai kuma dai kamar kila kana da wani reservation ga haɗakar. Sai muka fahimci baka bi tahiyar ta PDP ba, kana nan dai a jam'iyyar ka ta APC. Shin tsarin ne baka gamsu da shi ba, ko tun fil azal baka da niyyar shiga haɗaka da gwamnatin PDP a Zamfara?
Eto, a ainihin gaskiya akwai abubuwa da yawa da suka faru da kuma wanda suka biyo baya bacin lokacin da aka gama wannan hargowar ta siyasa, har Allah ya ba gwamnatin PDP a wannan mulki na jihar Zamfara. Kuma da haka ɗin ya kasance, a ga tunaninmu a lokacin nan shine cewa za a haɗa kai gaba ɗaya a ga cewa to ya za a yi a ceci jihar Zamfara. To, alhamdulahi, a lokacin mun yi bakin ƙoƙarinmu don mu lurarce da su gwamnatin PDP akan cewa to yanzu ba ma maganan wai fati ba ne ba, magana ce ta mulki, magana ce ta yadda za a ceci al'ummar jihar Zamfara. Don idan ka duba kaman ƙasashen da muke kusan koyo ko kuma muke bi ta irin wannan, kamar su America, lokacin campaign kowa ya bi nashi, wannan Republicans ne, wannan Democrat ne. Amma da zaran an ce an kafa gwamnati ko an zaɓi gwamnati, to wannan Democrat ko Republican an aje shi a gefe. Tunaninsu shine wane ne wanda ake kyautata zaton zai yi tafiyar gwamnatin nan kuma ya bi aƙidojinsu da kuma yadda za a ceci al'umma baki ɗaya. An aje maganar siyasa a lokacin nan. To, ni ga na tunani a lokacin haka za a yi. To, kasan kowa da irin nashi ra'ayi, kowa da irin nashi tunani. To, hakan dai bai yiwu ba gani yadda nake tunani. To, shine gwamna kuma PDP ce ke gwamnati, saboda haka akwai kusan zan iya cewa limit na mu abubuwan da za mu yi. Duk lokacin da kira mu shawara, insha Allahu a shirye muke mu ba da shawara ga abin da muke tunanin cewa ya kamata a yi ma al'umma, kuma har yanzu muna kan wannan baka.
Excellency, zan so in ji shekara ɗaya da kafuwar gwamnatin PDP. Ba ina ma wannan tambayar ba ne a saboda ra'ayi na bambancin siyasa, ina ma magana ne la'akari da matsalolin da muka fito ciki a matsayin jiha da matsalolin da muke ciki a matsayin yanzu. Kuma kamar yadda ka faɗa, na yi imani saboda na taɓa magana da kai baki da baki, ka shiga siyasa ne saboda kana da shauƙin yanayin da Zamfara take ciki.
Gaskiya ne, ko shakka babu.
Akwai abun da ka rasa wanda kake so ka nema a jihar Zamfara ba.
Alhamdulillah.
Ya zuwa yanzu, wace gamsuwa kake da ita ga tsarin da ita wannan gwamnatin ta ɗauka? Saboda mi, idan ka saurara ɗaya daga cikin ku ko wanda ma yake da Haɗaka da gwamnatin nan, idan ka ji kalaman Sanata Kabiru Marafa, ya nuna cewa ba ana tafiya bisa alƙiblar da dace a tafi bane a nashi bayanan da yi. Me yana ka ra'ayi akan tafiyar da aka soma a jihar Zamfara?
To, a ainihin gaskiya, idan ka duba yanda muka fito da irin matsalolin da muka fuskanta a lokacin nan, abubuwa ne wanda na takaici, abubuwa ne wanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, balle ma idan kana maganan fannin tsaro. Akwai lokacin da kusan mu kanmu shiga garin ya gagara. Iyalanmu bayan da za a yi mu kawo cikin wannan gari, kusan ma duk 'yan uwanmu mun ɗauke su daga wannan gari, mun kai su wani wurare inda muke tunanin cewa dai akwai sassauci da sauransu. To, alhamdulahi, lokacin da gwamnatin shi mai girma gwamna Matawalle ya zo, ya fuskanci wannan abubuwa kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya za a ciwo kan wannan matsaloli da muke fama da shi na fannin tsaro. To, alhamdulahi, kusan zan ce wajen wata kusan 10 zuwa haka mun samu sauƙi na wannan abu. To, abu ne wanda za mu iya bashi wannan credit akan cewa abin nan ɗin shi ne wanda ya tunani ya ga ta wannan hanyoyi ne zai bi a samu wannan maslaha, in ba dai yanzu da kuma muke fara jin cewa abubuwan nan sun fara dawowa. To, har yanzu muna ta tunanin menene ne ya jawo wannan kuma ci baya da muke so amin muke fara gani kan issue din harkan tsaro da sauransu. Ban zauna da gwamna ba na tambaye shi ba, ina dai ji ne jita-jita da sauransu, amma ina da tabbacin cewa zan zauna da shi kafin in koma in ji shin wani irin matsaloli ne ake fuskanta ta wannan abin nan ɗin tsaro a jihar Zamfara. Don akwai wata shawara da ya kamata mu bashi, za mu bashi insha Allah, don mu ga mun samu sauƙin wannan abu, Allah ya.
Akwai wata matsala babba wadda take ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Your Excellency, ina ji mun taɓa wannan magana da kai cewa babban matsalar Zamfara shine yau muna ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun jihohi da bamu da elders.
Gaskiya ne.
Idan ce elders, mun san akwai forum da ake kira elders. In kana magana elder a jiha, mu mun san a shekaru iyayenmu ne, amma sun kasa playing role nasu na elders. Da mi kusan a ce duk wanda Allah ba shugabanci a jihar Zamfara, za ka ga ya fi ƙarfin a mashi magana, ya fi ƙarfin a aza shi bisa ga hanya wadda ana ganin ita ce fatahi ga al'ummar jihar Zamfara. Mun sha zama da su Profesa Kabiru Suleiman, su Garba Yahaya, ya za a dawo idan su wa'ancan sun kasa yin abin da ake so? Wa'anga ku ire-iren ku middle cadre elders da muke gani, wanda Allah ya muku wani fatahi da idan kuka bar jihar Zamfara a yadda take, ina ganin Allah zai yi ma al'ummar Zamfara sakayya gare ku. Wani yunkuri kuke yi na ƙoƙarin gina forum na elders a jihar Zamfara domin ganin cewa akwai wani voice wanda za a iya tilastawa duk wanda yake shugabanci a jiha ya abin da ya dace?
Eto, kamar yadda ka ce ne, na tuna mun zama da kai a lokacin da ake ta wannan gwagwagwa, an rasa ya za a yi mu haɗa kanmu gaba ɗaya don mu cece al'umman nan. Na yi tsokaci a lokacin kan cewa ina mamaki yau a jihar Zamfara babu attajiri, babu limami ko limamai, babu masarauta ko sarakuna, babu wani talaka, ba 'yan boko da za mu iya zaunawa mu haɗa kanmu mu yi tunanin cewa menene ya kamata mu yi mu ceci wannan jiha.
ba 'yan boko,
To, a gaskiya wannan wani babban matsala ce wadda muke fama da ita a wannan jiha, wanda kuma idan ba mu tashi tsaye ba mun yi wani abu a kai, to abun nan da ya faru baya nan gaba zai zama wasan yara.
To, wata ina za a fara?
To.
Da ba faɗa ba, ya kamata ire-iren ku Leading wannan reform?
Yanzu haka muna magana da irinmu irinmu wanda muke tunanin kowanne yana da wata rawa da zai taka na ganin cewa mun samu haɗin kai ga tsakaninmu, wanda kuma za mu iya gaya ma kanmu gaskiya, ko muna so ko ba ma so. To, alhamdulillahi, mun fara tuntuɓar junanmu mu ga cewa ya za mu zauna mu kalli wa'annan matsaloli da muke da su don mu fara tunanin ta ya za a mu samu sulhu akan wa'annan matsaloli da muke fama da su a cikin jihar Zamfara. Saboda me? A yau ko mun ƙi ko mun so, ba mu da wani wuri da za mu kira gidanmu da ya wuce wannan gari. Yau duk abin da ɗayanmu ya zama a duniyan nan, Wa za a ce ɗan ina ne?
Zamfara ce.
Ɗan jihar Zamfara. To ai kaga dole ne, ko muna so ko ba ma so, mu tashi mu yi rawar gani ta cewa mun haɗa kan al'umma, mu ga irin ya za mu fuskanci wannan matsaloli da muke fama da su. Na imani insha Allahu, kamar da ce mun fara ne, a nan gaba ba da jima ba insha Allahu za mu fara zama na farko don mu fara tunanin ta hanyoyin da za mu bi mu fuskanci wa'annan matsaloli da muke da su a jihar Zamfara, saboda Allah ne ya ba mu wannan rahamar da za mu yi da sauransu, wanda kuma kamar yadda ka ce, idan ba mu yi ba Allah zai tambaye mu. To insha Allah ba za a kai ta wannan lokaci ba.
A Your Excellency, zan so in ji shigowar gwamnatin nan zuwa yanzu, wa'annan shawarwari ka baiwa mai daraja gwamna, la'akari da matsaloli na rashin tsari da sha'anin shugabanci yake da shi a jihar Zamfara. Jiya akwai wani masani, Nasiru Kado Yahaya, da muka kawo nan, yana faɗa mana muna ɗaya daga cikin jiha, Zamfara kusan a ce ita ɗaya ce jiha wadda gabaki ɗaya tsarin kasafin kuɗin ta, budgeting system nata, 99.9% emphasis na gwamnati da al'umma consumption ne. Ba a tunanin investment, ba a tunanin savings. A halin yanzu ba mu da investment kwara ɗaya wanda aka yi domin jiran ko ta ɓaci. Ba mu da savings. Yau in allocation ya tsaya a Zamfara, na tabbata ba albashi ba, ko running gwamnati zai tsaya.
Gaskiya ne.
A matsayinka na wanda Allah ba dama, masani ga sha'anin strategic planning da tattalin arziki, ina ganin haƙƙi ne akan ire-iren ku ku baiwa gwamnatin nan shawara.
Gaskiya ne.
Sani ba ka ba shi kuma wani direction kake ganin da ya bi kila za mu fita daga tsarin da muke ciki?
Gaskiya ne.
Da ya karɓi jihar nan da bashi na sama ga biliyan 251.
Haka ne.
Kuma da ya zo shi ma gwamnatin tashi da bashi aka fara, la'akari da an bar mai asusun jihar nan ba ko naira.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, a matsayina na mai kishin jihar Zamfara da kuma wanda ya shahara a fannin tattalin arzikin ƙasa, bayan an rantsar da shugaba, Gwamna Matawalle ya zo gidana da shi da 'yan majalisan shi da sakataren gwamnati da chairman na party. Na gaya mashi akan cewa ga tunanina akwai abubuwa na tsari da ya kamata su zauna su yi kafin ma a fara tunanin menene za a yi ma al'umma. Na ɗaya, na ƙara tunatar da shi akan cewa wannan mulki Allah ya ba shi, saboda haka mu ba za mu jaya akan wannan abu ba. Abin da kawai za mu yi shine mu taimake shi da gudunmuwar shawarwari da addu'o'i ga tunaninmu yadda za a tafiyar da wannan gwamnati. A lokacin na tambaye shi akan cewa ya kamata ya kwantar da hankalin shi, ya zauna ya kula ya ga shin menene ma yake da shi a cikin asusu. Na ɗaya kenan. Na biyu, menene irin ƙudurin da yake tunanin zai ma al'umma jihar Zamfara? Na san muna da matsaloli na wajen tsaro, na san muna da wajen ilimi, na san muna da shi ta wajen kiwon lafiya, na san ta wajen gona ma abin da muke da shi da sauransu. Duk abubuwan nan sun taɓarɓare. Saboda haka ya kamata ya zauna ya kwantar da hankalin shi.
Mu kuma duk wani irin gudunmuwar da muke ganin za mu bayar akan irin experience ɗin da muke da shi ta hanyar tattalin arzikin ƙasa, insha Allahu za mu taimaka mashi. Sannan na gaya mashi a lokacin, na ba shawara akan mu duba farkin ilimi, mu duba ta wajen kiwon lafiya. Akwai hanyoyi daban-daban wanda za mu samu sauƙi, yadda al'ummar Zamfara za su samu sauƙi ba tare ma da an jira sai abin da muke da shi mun ɗauka mun kashe. Akwai hanyoyi daban-daban wanda wasu za su iya kawo gudunmuwa ta wannan taimaka. Saboda me? A lokacin kuma har a yanzu mun cancanta da samun irin wannan gudunmuwa. Saboda me? Idan ka duba irin rigimomin da muke da shi ta hanyar tsaro da irin mutanen da ake kashewa da sauransu, to wannan kaɗai zai ba da damar wa'annan masu taimaka da su shigo cikin wannan al'amari su ba da irin nasu gudunmawa ba tare da ma gwamnati ta kashe ko kwabanta ba. To a wannan na gaggaya mashi, kuma na kira mutane daban-daban ta irin wannan fanni, na haɗa su da shi a kan su ba shi shawarwari da sauransu da irin yadda za a bi a cimma wa'annan matsaloli. Na san a lokacin ya zauna da su kuma shawarwari a kan yadda za a taimaka a cimma, a samu ci gaba a jihar Zamfara. To alhamdulillahi, na san a lokacin sun fara, to amma a yanzu ban san me suke ciki ba. Ban sani ba, amma dama mun haɗa masallaci shekaran jiya, kuma mun yi alkawarin cewa za mu haɗu don in ƙara jin bayani daga gare shi akan bisa ga wannan shawarwari da muka bayar me suke ciki, insha Allah.
So zan so kamin, duk da na so in ajiye tambayar ƙarshe, matsalar tsaro, Allah ya taimake ka, musamman yankinmu na arewa maso yamma, duk matakan da ake cewa ya kamata a ɗauka domin magance matsalar tsaro, musamman a jihohin Zamfara, Sokoto da Katsina, ɓarayin Kaduna, ɓarayin Birnin Gwari nan, ina ji dai kusan a ce idea ta ƙare. Idea ta ƙare saboda duk dabarun da ake yi an yi, matsalolin nan sun ƙi ƙarewa. A matsayinka na wanda yake dai yana bibiyar al'amuran da ke kai suna dawo, wai a taka mahanga, ya kake ganin za a iya magance matsalar tsaro a yankinmu na arewa maso yamma?
To, a wannan matsalar tsaro a arewa baki ɗaya abu ne wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Da farko abin da ya fara a Maiduguri, muna ganin shi kamar wasa, kuma muna tunanin cewa ba zai taɓa tsallakowa wannan gefe ba. To yau gashi mun waye gari mun same mu tsundum cikin wannan masifofi da suke faruwa na kashe-kashe da sauransu. To, ko da yake ni ba expert ba ne ba na wajen harkar tsaro, akwai masana ta wannan fanni, kuma suna nan suna bakin ƙoƙarinsu su ga ya za a shawo kan wannan al'amari da muke fama da shi. To, ideas dai ba sa karewa. Kullum akwai basirori da sukan zo ma ɗan adam idan ya samu kanshi a cikin wani halin ƙaƙanike, ya ga ta ya za a yi Allah ya fitar da shi cikin wa'annan matsaloli, wanda na imani har yanzu ana nan ana wannan tunani. Na samu labarin cewa kusan sati 2 da suka wuce, a Inspector General na Police da mutanen shi ya zo, shi kan shi Air Vice Marshal Sadiq ya zo, Buratai ya zo da sauransu. Duk ana tunanin ya za a haɗa kai da shawarwari da nasu da wasu ƙwararru ta wannan fanni a ga ya za a ciwo kan wannan al'amari. Na san kuma suna kan wannan batu. Insha Allahu Za mu ci gaba da bin su mu ga menene ne ake yi, ko da za mu samu sauƙin wannan abubuwa. To amma duk da haka, gwamnati tana da wani dama da wani role da za ta yi play a irin wannan abubuwa na tabbatar da cewa an samu sauƙi akan wannan masifu da muke fama da shi. Fata na shine kada Allah ya gajiyar da gwamnati, su ci gaba da duk wani yunkuri da za su yi na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihohin, ba wai Zamfara ba, kamar yadda ka ce yana faruwa a Katsina, a Sokoto, Kebbi, Kaduna da Katsina da sauransu. Allah ka mana ƙarshen wannan bala'i.
Akwai wani jiya da yake cewa da Allah idan muka karɓi bakuncin ka mu tambaya wai yaushe Dauda Lawal Dare Foundation zai buɗe gidauniya ta tallafa wa 'yan gudun hijiran mu. Akwai matsala. In ka shiga ƙauyukan nan yanzu, in ka tafi Shinkafi, wallahi Your Excellency sai ka kuka.
Gaskiya ne.
Kuma kusan a ce gwamnati ake kallo. Gwamnatin nan in ka duba resources ɗin nan babu su.
Babu su, gaskiya ne.
Sannan ban sanan ma maybe saboda rashin yarda da akwai matsala a ɓangaren su masu madafun ikon, saboda idan ka yarda cewa akwai matsala, lokacin jama'a wanda Allah ba dama za su yi yunkurin cewa bari su kawo maka taimako.
Gaskiya ne.
A lokacin da akwai matsala kana pretending ba matsala, so a lokacin mutane ba za su san cewa kana da matsala.
Gaskiya ne.
So amma ina jin mutumin don mun yi teasing cewa akwai yiwuwar zaka zo, ce ka tambaye shi babu inda ya kamata foundation nashi ya mai da ƙarfi irin taimakon rayuwar al'umma nan. Wasu an kashe musu iyalai, wasu ba mazaje, wasu an ƙona gidajensu.
Gaskiya ne.
Sannan ga foundation irin wannan, akwai tunanin a ce kila foundation ɗinka ya fara nazarin tunanin yadda za a restructuring a taimaki 'yan gudun hijirar local government tara.
Gaskiya ne.
So ban sani ba ko akwai wannan yunkurin kuma ana yi, kila mutane ba su sani ba ne.
To, a wannan wani abu ne wanda ba tun yau ba, ba kuma tun a jihar Zamfara ba, foundation ɗina yana yi. Kuma ko a nan Zamfara ɗin, duk inda ake da wani matsaloli, mukan yi ƙoƙari mu kai masu gudunmawa bakin gwargwado don mu ga yadda za mu taimaka. Na ta ƙoƙari wa lokaci in raba siyasa da aikin addini. Har yanzu muna nan muna kikika da mutane akan cewa irin wa'annan abubuwan da muke ya kamata mu rinka yaɗa su don al'umma ta sani akan cewa ga irin rawar da muke takawa ta gudunmawa ga irin wa'annan mutane. To, ni kuma nawa tunanin daban ne. Wannan abu ne wanda muna yin shi saboda Allah ne, ba don siyasa ba. Saboda haka Allah shi ya sani. Muna bakin ƙoƙarinmu mu ga yanda za mu taimaka ma wannan al'umma da suke cikin wannan ibtila'i. To, har yanzu dai muna shawara mu ga ko za mu zo kusan komi sai mun faɗa ma duniya abin da ake ciki. To, ni kuma ina tunanin abin Allah ka bar shi, shi Allah shi ya san saka yadda zai maka. To, har yanzu dai ba mu cimma matsaya ba, amma in mun zauna mun ƙara tattauna, duk wanda suka rinjaye, insha Allahu za mu sanar da ku me muke ciki. Amma foundation muna bakin ƙoƙarin, Allah ya sani.
To, ina magana takarar gwamnati 2023? Saboda mutane za su so su san ina aka kwana. Don dai tabbas dai an san ƙudurin akwai shi, tun da dai mutane ake target.
Gaskiya ne.
Aka kwana kuma wace jam'iyya ake?
To, a maganar takara ta gwamna 2023, in Allah sa muna da rai, muna nan muna nazari mu ga ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
in Allah ya samu Ayya. Tun da ka gwada kuma a ban da rikita-rikitan nan, akwai yaƙini mai kyau cewa tafiyar kan mai nasara ce misali a lokacin.
Insha Allah.
Abubuwan da suka bijiro ne ga lokacin kusan a ce siyasar mace mai ciki ce.
Gaskiya ne.
To amma yanzu dama ta ba da, ana ƙoƙarin ɗinke baraka.
Gaskiya ne.
Kuma bari in fito ma a hili, akwai raɗe-raɗin cewa a yunkurin da ake yi, don jiya ina tare da shugaban jam'iyyar APC na jiha a Ƙaura. Mun yi irin wannan tattaunawa duk da ya yi kwana. Amma dai abinda muke ji reliably, akwai yiwuwar tiket ɗinka ce za a yi a matsayin maslaha Ga waɗannan waɗanda ma ke ƙoƙarin adawa ɗinki. So me gaskiya wannan labari?
To, a gaskiya ni yanzu nake jin wannan labari a wajenka. Na san dai ga 'yan jam'iyyar APC muna nan ana ta tunani, ana ta kuma yunkurin na a zo a ɗinke wannan baraka da aka samu a baya. Saboda me? Wannan baraka da aka samu shine ya jawo mana muka rasa gwamnatin gaba ɗaya, tun daga kansilo har zuwa gwamna. To, ina ga kowa dai ya ji a jikin shi. Saboda haka abun nan da ake tunani da ba zai yiwu ba, to ana nan ana ta tunanin a ga ya za a yi a dawo mu zamanto tsintsiya maɗaurin ɗaya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To, abu ne wanda yake har yanzu ana kai, ba a riga an kai ƙarshe ba, amma na imani nan ba daɗewa ba, insha Allahu, za a san me muke ciki, wanda kuma in lokacin yayi za mu gaya ma duniya ga abubuwan da muke ciki, insha Allah.
Me kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, a kirana ga al'ummar jihar Zamfara shine akan cewa na ɗaya, mu ƙara haƙuri ga irin abubuwan da muke fuskanta a yanzu, mu ba wannan gwamnati goyon baya, mu ga cewa dai wasu matsalolin da muke fama da su an samu an cimma wata matsaya. Saboda me? Yau dai ko da za a zaɓe, akwai kusan sauran shekara 3. To kuma idan ba mu samu kwanciyar hankali ba, to a ƙarshe dai mutane za su wahala. To kaga maimakon mu dinga shiga kanmu muna samun kanmu cikin wannan rudani, to ina ganin yanzu ya kamata mu ga yadda za mu haɗa kanmu baki ɗaya, a manta da magana wai wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan APC ne. Tunanin shine mu ga ya za mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Ni ga tunanina, duk wani wanda zai iya taka wata rawa na kawo sauƙi ma al'umma, to ya kamata a rungumi wa'annan, a rungume shi don mu samu sauƙi. Saboda mai ba mu da wani gida wanda ya wuce Zamfara. Kamar yadda na ce ne ɗazu, yau duk abin da ka zama ko na zama, abin da za a fara tunani ɗan ina ne. Yau zan so a ce zan iya kawo iyalina a kowane lokaci su ji cewa ba inda suke so su zauna ko su yi hutu ko su ji daɗi irin Zamfara. To a kirana shine mu ƙara haƙuri kuma mu yi duk abin da za mu yi mu ga mun samu haɗin kai don ceto jihar Zamfara daga cikin wannan ƙangi da muka samu kanmu. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya shige mana gaba.
Hakuri, akwai tambaya ɗaya da nan mance ban maka ba.
Na'am.
Shine da Allah na so in ji me experience ɗinka da ka shiga siyasa. Mutum ne kai, mutum ne corporate wanda ya saba da al'amura wanda suka shafi tsari, yau ga ka cikin siyasa.
Na'am.
Da Allah ya kake ji? Kuma wannan abu ya kawo maka sauyi a rayuwarka? Saboda hidimar siyasa ga mutum wanda ya tashi da tsari ya dawo ya shiga tsari irin wannan na daban. Na tabbata kana da experience da za ka iya share da mutane.
To, alhamdulillahi, kamar kullum yadda nukan ce, wato ita experience ba sayanta ake ba. To wannan wata experience ce wanda na samu kaina a ciki wanda ban taba tsammani ba. Na fito a cikin wani tsari ne wanda komi akan ka'ida ne ake yin shi, ga kuma lokacin da ya kamata a yi shi, kuma za a yi abin nan akan lokaci, kuma duk abin da za ka yi sai ka tabbatar da cewa ka zauna ka yi planning, ka yi tunani, sannan kana tunanin wani irin strategy ne za ka sa na cimma wannan abubuwa. To sai na samu kaina a cikin wani irin rayuwa wanda gamunan ne dai. To amma wallahi babu regret, saboda me?
Ta irin wannan experience ne da muke samu, idan ma Allah ya baka mulkin, za ka yi tunanin ga cewa ta ya za a yi ka kawo irin wannan tsari wanda kowa za a ba shi 'yancin shi, kowa kuma za a saurare shi, kowa kuma zai iya faɗin ra'ayin shi da ba da gudunmuwa na irin shawarwari da sauransu, ta yadda za a tafiyar da gwamnati, ta yadda ma siyasar kanta za a yi ta, hammu cimma wata gaba da akan cewa komi inan da muke ko kuma wanda muka saba da shi, shi ma a wannan fannin siyasan mun zo mun yi wannan gyara insha Allah, kuma muna kan wannan kuduri in Allah yadda.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalan wannan tattaunawa da muka yi da His Excellency, a tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara, a Dauda Lawal Dare. Kamar yadda muka gaya muku, wannan mutuntawa da karrama da ya zo takanas a wannan tasha domin mu tattauna kuma mu samu abin da za mu naɗa domin mu tura muku a matsayin goron sallah. Excellency, muna godiya da ka ba mu lokacinka ka halarci wannan tasha domin tattaunawa kai tsaye da al'ummar jihar Zamfara. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Wannan ina godiya ƙwarai da gaske, kuma gaskiya na yi murna, na yi farin ciki akan cewa muna da 'yan ƙasa a cikin jihar Zamfara da za su fito su yi irin wannan abu, irin wannan studio da muke gani a wani wurare, muke zaton cewa ba za mu taɓa samun su a cikin jihar Zamfara ba. To alhamdulillahi, kuma ya ƙara bani hope a kan cewa lallai Zamfara muna da 'yan ƙasa masu kishi, wanda kuma duk inda ake tunanin ba za su kai ba, sun ma wuce wannan wuri. To alhamdulillahi, kuma ni kaina zan maka alƙawarin cewa duk wani gudunmuwa da zan bayar ta bunƙasa wannan wuri, insha Allahu na ɗaya daga cikin wanda za su ba da wannan gudunmuwa.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Allah ya jagora.
Dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗin, ni Anas Sani Anka nake muku fatan alheri da fatan mu haɗu a wani shirin na daban. Ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.